أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ci gaba da bayani kan abin da muka faro na siffanta Ubangiji Subhanahu wata'ala, da muka ce ba zai yi ba wani mutum ya siffanta Ubangiji Subhanahu wata'ala da siffar da Ubangiji bai siffanta kanshi da ita ba, ko duk wata siffa da take iya cire masa kamala, ko wata siffa da take iya siffanta shi da tawaya. Kuma game da siffanta Ubangiji Subhanahu wata'ala, babu siffantuwa da babu cewa ba shi da sifa, kamar yadda wasu ka tafi akan cewa ba shi da sifofi. Idan ba shi da sifofi, wannan sifofin ya zami da su? Wannan suna nasa masu daraja ya zami da su? Dukkan suna za mu ga sifa ce da zati, ita ce take ba mu suna. Sifa kuma bayani ne kan suna. Saboda haka ya zami da su? Saboda haka dole mu siffanta shi da siffofin da ya siffanta kanshi da su, annabawansa suka siffanta shi da su. A kuma ba zai yi ba mu kamanta shi da halittunsa, domin ya barnanta ya kasance ɗaya daga cikin halittu ko ya kama da halittunsa. A mun tsaya inda muke magana kan wasu mutane da suke yada jita-jita, cewa irin su Mu'min ta irin su Sham suna imani da Allah da wata sifa wacce take bata cancanta ba. Bayan idan mun duba za mu ga su wa'ancan bayan Allah sun barranta, ba ruwansu da wannan magana, an jingina musu tawaya ne gaskiya. Amma ba haka ba, su sun san Ubangiji Subhanahu wata'ala. Irin jita-jitan nan ce domin ɓata sunansu, musamman ma sahibu tak da ake neman ɓata sunansa sosai. Mun sani yana da matsala da musamman ma Hanifawa, matsala babba, sukan yi ƙoƙari su ɓata sunansa a tarihi. So da haka a Imam Arida ya sujada ya ce bayan da za a yi manzon Allah ya ga Ubangiji a surar saurayi ɗan shekara 30, ya ce wannan Ubangiji Subhanahu ta'ala ya girmama, ya fi ƙarfin a siffanta shi da siffofin ababen halitta. Kuma daga cikin siffofin da suke siffanta shi da shi, su wayannan mutane da suka suna faɗa, sai suke cewa kuma an ce kafafunsa suna cikin wani koren 'ya'yan itaciya, wani koren lambu. Abin mamaki, ya ce wannan duk kuskure ne, ba Ubangiji ba ne. Manzan rahama shi ne yake ta hijabai, kuma kowane hijabi yana da nasa abin da yake nuna. Akwai hijabin da yake kore, akwai hijabin da yake ja, akwai hijabin da yake fari, kuma da gare su ne wannan kaloli suka farfaro a duniya. Saboda haka manzan rahama bai ga Ubangijinsa cikin wannan sura ba, bai ga kuma Ubangiji cewa yana da kafafu, kafafunsa suna kwarra ba da sauransu. Wannan duk an jingina masa ne cewa ya Ubangiji ya barranta da wannan sifofi. A Imam Zainal Abidin, shugaban masu sujada Zainal Abidin, wanda mun san manzan rahama ya gaya wa Jabir bin Abdullah, sahabinsa, zai rayu, zai tsayin rayuwa, idan ya haɗu da shi ya gaishe masa da shi. Ku kaddara wanda manzan Allah zai ce in an haɗu da shi a gaishe da shi, kuma Jabir ya haɗu da shi yana yaro, ya san masa da gaisuwar manzon Allah. Imam Zainal Abidin wanda yake ɗa ne na Imam Hussein, me ɗa ne na Imam Hussein, me yake cewa? Imam Zainal Abidin yana faɗi kamar yadda muka faɗi daga baya baya dangane da Abi Hamza wanda yake ɗalibinsa, ya ce lawishta ba Ahlus samai wal ard an yasifullaha bi azamatihi lam yaqdiru. Da mutanen sama da ƙasa gaba ɗaya za su haɗu domin su siffanta Ubangiji Subhanahu ta'ala da girman Ubangiji Subhanahu ta'ala, ba za su iya ba. Duk duniya, duk halittun Allah ba gaba ɗayansu, na sama da na ƙasa, duka su haɗu, ba za su iya ba. Wani mutum ya rubuta zuwa ga Ibrahim bin Muhammad Hamadani cewa ya rubuta wa Imam al-Baqir ko Imam as-Sadiq cewa anna min qibalana min mawali qad ikhtalafu fi tauhid, faminhum man yaqulu jismun, faminhum man yaqulu suratun. Daga ciki akwai masu cewa Ubangiji jiki ne. Wasu daga cikin bayi, wasu daga cikin ɗalibai, wasu daga cikin mutane sun yi saɓani. Wasu ce Ubangiji jiki ne, wasu kuma su ce ruhi ne. Mun san mutum ya haɗu daga jiki da ruhi, mutum jiki ne da ruhi. To su ma sun haɗu akan haka, sai suke ta saɓani, suke musu. Shine sai imami ya rubuta masa da rubutun hannunsa: subhana man la yuhadd. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ba iyakance shi. Don da ya ce jiki ne, ya ba shi iyaka. Don da ya ce rai ne kamar rayukan mutane, ya ba shi iyaka. Subhana man la yuhad. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ba iya sa mishi iyaka. Wala yusaf, kuma ba iya sifanta shi. Laisa ka mislihi shay, babu wani abu da ya kama da shi. So da ba iya siffanta Ubangiji subhanahu ta'ala da sifar bayansa, ba iya siffanta shi sifar iyaka, ba iya siffanta shi da sifar da za ta kamanta shi da waninsa. Imam Musa bin Jafar ɗan Imam al-Kazim, jikan Imam al-Baqir, tattaba kunna Imam Zain al-Abidin as-Sajjad da muka kawo magana yanzu, yana cewa ya Muhammad bin Hakim yana cewa ya rubuta babana, wato ya rubuta Hakim amsa cewa annallaha a'la wa ajal wa azam min an yublaga kunhu sifatih, fasifuhu bima wasafa bihi nafsa wa kuffu amma siwa zalik. Ubangiji ya fi ƙarfin, ya fi girma, ya fi ɗaukaka da ku siffanta shi, ku san hakikanin siffarsa. Saboda haka ku siffanta shi da abin da ya siffarsa kansa da shi, ku bar wani wannan, kada ku siffanta shi da abin da bai siffanta kanshi da shi ba. Idan ya ce huwar Rahman, huwar Rahim, huwar Malik, huwar Quddus, to ku bar shi haka, kada ku zo masa da wasu siffofi daban. A wata ruwaya shi ma yana cewa na tambayi Abul Hassan, Imam Sa'ad, Imam al-Kazim, an shay'in min sifa, game da wani abu daga sifa, wato Imam Musa al-Kazim, ɗaya daga cikin ɗalibansa, ya tambaye shi, faqa la tajawaz ma fil Qur'an, kada ka ƙetare abin da ke cikin Qur'ani. Duk abin da Qur'ani ya ce ka amsa. Wanda Qur'ani ya ce alimun, qadirun, hayyun, qayyumun, shikenan ka tsaya nan, kada ka yi shishigi, kada ka wuce Qur'ani, ka tsaya kan Qur'ani. Haka ma Sahalu dan daga Muhammad dan Ali Alkasani, shi ma ya rawaito cewa ya rubuta masa wasiƙa, wato ya rubuta imami, aminci ya tabbata gare shi, Imam Al-Kazim, cewa anna min qibalana qad ikhtalafu fi tauhid. Shi ma dai sai ba shi amsa irin waccan amsa din da ta zo a farko, cewa kada su siffanta Ubangiji da abin da yake bai siffanta kansa da shi ba, su tabbata cewa sun siffanta shi da abin da ya siffanta kansa da shi, kuma shi mai ji ne mai gani, kuma babu wani abu da yake tamkarsa. Haka nan ma za mu ga Sahal ya rubuta wa Abi Muhammad Imam al-Jawad cewa ya sayyidi, قد اختلف يا سيدي أصحابنا في التوحيد، منهم من يقول هو جسم ومنهم من يقول هو صورة، فإن رأيت يا سيدي أن تعلمني من ذلك ما أقف عليه ولا أجوزه فعلت متطولا على عبدك. Idan wato mutanen sun saɓani a tauhidi, wasu sun ce Allah jiki ne, wasu sun ce sura ne. Sau da haka yana neman sai ya sanar da shi matsayin da yake daidai, kuma ba zai ƙetare shi ba. Idan yana ganin zai haka yi, ya yi masa dogon bayani a abin nan, yana mai ni'ima akan bawansa, yana mai yin baiwa ga bawansa, wato ga ɗalibinsa, sai kira kansa bawansa, wato bawansa don girmama, ya kira kansa bawan Imam al-Jawad. So da haka sai ya rubuta masa amsa, ya ce sa'alta an tauhid, ga amsa da ya bashi.
Ka yi tambaya game da tauhidi, wa hadha ankum ma'zulun, kuma gashi ku ba ka tare da tauhidi, tauhidi an cire shi daga wajen ku. Sai ya rubuta masa cewa Allahu wahidun, ɗaya ne, ahadun tilo, lam yalid wa lam yulad. Lam yalid baya fitowa daga wata sura ko jiki. Wa lam yulad, lam yalid baya fitar da wani jiki ko sura, babu wani abu da yake fita daga Ubangiji don ba jiki ba ne. Wa lam yulad baya fitowa daga wata sura ko jiki. Duk abin da kuka saka na jiki ko abin da kuka saka kwaloku, Ubangiji subhanahu wataala ba shi ba ne. Shine ma'anar bai haihu ba haife shi ba. Ba ma na haihuwa wannan da ake haihuwa yara ba, ita ma tana ciki, amma dai wannan ɗaya daga cikin ma'anoni ne. Walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani tamka tattare da shi, babu wani tsara tattare da shi. Sai ce masa khaliqun wa laysa bi makhluqin, mai halitta ne shi ba abin halitta ba. Ya khluqu tabaraka wa ta'ala ma yasha min al-ajsam wa ghairi dhalik. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine halitta abin da yaso, yake halitta abin da yaso na jiki. Wa laysa bi jismin, ba jiki ba ne shi, shine yake halitta abin da ya ga dama na jiki, kuma shi ba jiki ba ne. Wa yusawwiru ma yasha wa laysa bi suratin, kuma shine yake suranta abin da yaso, shi ba sura ba ne. Bayan da za a sanya shi a ƙwaƙwalwa a fahimce shi, bayan da za a suranta shi a tunani, shi ne ke halitta abin da ke cikin tunani, kuma shi ba tunani ba ne, shi ba abin tuna ba ne. Jalla sana'uhu wa taqaddasat asma'u, sunayensa sun ɗaukaka. An yakuna lahu shibhun huwa la gairuhu, ya zama yana da wata kama da ba shi ba. Laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir, babu wani abu da ya kama da shi, shi mai ji ne mai gani. Ba sifanta shi da gani, ba sifanta shi da zamani da waje da dukkan wani tasfa ko kamanni da ake sifanta bayansa da shi. In Allah yadda ba za mu tsawaita ba, a nan za mu dakata da wannan bayani na ƙarshe game da sifofin Ubangiji, abubuwan da ya kamata su siffanta shi da su. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.